In ya samu nasara mun samu, in mun samu nasara ya samu, in ya faɗi mun faɗi, in mun faɗi ya faɗi. Babu shakka wannan muna murna da wannan abu kuma muna farin ciki da shi sosai da sosai. Shi ma yana murna ya shigo mu. To saboda haka ga wato akwai magana ta shugabancin jam'iyya, to kuma wato karaya ce ta zo daidai gaba. Mu shugabancin jam'iyya yanzu duka wato temporary ne, na wucin gadi ne, domin wajen ƙarshen watan 2 za a zo a tabbatar da wato shugabancin jam'iyya tun daga matsayin ward har matsayin local government har matsayin jiha da zone har zuwa na tarayya gabaki ɗaya. To saboda kaga idan lokacin nan ya zo, to kaga za a zauna a duba a ga yaya za a yi domin kowane ɓangare ya ji cewa akwai mutanensa a cikin wannan abu. Da an yi hamayya, yanzu an zo tare. Ta yi wancan shafi na hamayya an riga an rufe shi. Abin da aka sa a gaba yanzu, ci gaban al'ummar jihar Kano, samun nasara a wannan jam'iyya. In ya samu nasara mun samu, in mun samu nasara ya samu, in ya faɗi mun faɗi, in mun faɗi ya faɗi. Duk wanda ya da wannan, to kaga magana ce ta dole ne mu taimaka wannan gwamnati ta yi nasara, domin ta yi nasara mu muka yi nasara. Jam'iyya, uwar jam'iyya ta ƙasa gabaki ɗaya ita ce take fitowa da tsari akan irin wannan, kuma har yanzu dai ba mu samu a rubuce ga irin tsarin da aka fito da shi ba, amma duk wannan ba abu ne wanda zai ba da wahala ba. Ni a yadda na sani, tunda alhamdulillahi jam'iyyar nan na shugabancin ta na ƙasa gabaki ɗaya kusan shekara 2, saboda haka na san abin da yake a constitution, na san kuma abin da yake na al'ada da jam'iyya. To al'ada ta jam'iyya ta APC shine wanda yake gwamna shi za a fara ba shi tayi idan yana sha'awa takara domin ya maimaita, ko kuma idan shekara 4 ya yi don ya ƙara wasu shekara 4n. To gwamna, jam'iyyarmu ga al'ada tana ba shi dama ya yi takara. Ba wai a constitution yake ba, al'ada ce na jam'iyyar. Amma fa ba yana nufin duk sauran mukamai haka ba ne, a'a. Kamar shugaban ƙasa shi ma haka ne. To mu wannan ba mu gane wani irin akushi ba ne. Mu dai abin da muka sani, wato gwamnati ana yin ta ne saboda a yi wa al'umma aiki domin a samu ci gaba. Kuma kowane gwamna zai zo ya yi nasa ya tafi, wani ya zo ya ɗora a kai. Amma wannan akushi da yake faɗa, to wataƙila ko shi a sanda suke tare 100%, wataƙila akwai wani abu da suka ɗauka cikin akushin nan, yana jin daɗinsa kuma yana ganin kamar yanzu wannan akushi ya tafi. To amma mu a wajenmu babu wani maganar akushi da aka kawo a gidanmu, sai dai kawai an kawo gwamnati, kuma gwamnati wata za ta yi wa talakawa aiki. Ƙwarai da gaske, a matsayin na musulmi, akwai mutum da zaka ce baka so ku daidaita da shi? Harka ce fa ta siyasa. Saboda haka nan gaba muna fata za mu daidaita da shi a zo a tafi gabaki ɗaya, domin dama can mu ai mun yi siyasa tare da shi kuma 'yan uwan juna ne.